Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. To a cikin shirin na wannan makon, yayin da sabuwar shekarar karatu a makarantu ta fara a Najeriya, har yanzu akwai sama da makarantu 600 da ke a rufe a arewacin ƙasar saboda matsalar tsaro. Amurka ta baiwa Nijar tallafin motocin yaƙi da kuɗinsu ya haura dala miliyan 13 a wani ɓangare na ƙarfafa yaƙin da ƙasar ke yi da 'yan ta'adda. Za mu leƙa birnin Jos na Najeriya don haɗuwa da wani matashi da ya rungumi sana'ar yin kek har ma yake koya wa wasu matasa don dogaro da kai. Sannan yayin da zaɓen shekarar 2023 ke ƙara karatowa a Najeriya, mun ji abin da wasu mazauna Kano ke cewa a game da alƙawuran da 'yan siyasa ke musu amma ba cikawa. Za mu buɗe shirin na wannan makon ne daga Najeriya, inda sabuwar shekarar karatu a makarantu a ƙasar ta fara a watan Satumban nan. To sai dai a arewacin Najeriya har yanzu sama da makarantu 600 ne a rufe saboda yawaitar matsalar masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Dama dai Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashen duniya da suka fi fama da matsalar yawan yara da ba sa zuwa makaranta. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce matsalar za ta iya ƙara muni. Ga rahoton Timothy Obiezu daga Kaduna.
Ƙaramin garin Sabo da ke kudancin jihar Kaduna cike yake da hada-hada, amma ba kamar yadda mutanen yankin suka saba gani ba. Wasu kilomitoci daga tsakiyar garin, 'yan makaranta suna fama da abokin gaba guda, matsalar tsaro. Yawancinsu sun isa wannan matsuguni na wucin gadi tare da iyayensu a watan Nuwambar shekarar da ta gabata, bayan da wasu gungun 'yan bindiga suka mamaye ƙauyukan nasu. Abayo Iliya ya ce shi ne karo na ƙarshe da ɗansa ɗan shekara 6 ya halarci makaranta.
Ni noma nake yin noma, sai ga wayannan mutane sun zo sun kore mu. Sun yi mana kone-kone gidaje da dukkan dukiyoyinmu, inda yaranmu suna ɗan kamar makaranta, duk an ƙone makarantan.
Tuni aka rufe makarantar, ciyawa ta cika kuma ajujuwa suna tara ƙura. A watan Satumba ne aka fara shekarar karatu ta bana, sai dai hukumomi sun ce sama da makarantu 600 a arewacin Najeriya, ciki har da jihar Kaduna, na nan a rufe saboda rashin tsaro. Alheri Iliya ta ce za su so a saka ɗansu a makaranta da ke da tsaro.
Su a makaranta, amma yanzu ba a samu kuɗin da za a iya sa su a makaranta.
A wannan watan Hukumar Kula da Ilimi, Kimiyya da Al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNESCO ta bayyana cewa sama da yara miliyan 20 a Najeriya ba sa zuwa makaranta, kusan ƙarin miliyan 2 idan aka kwatanta da wanda aka yi a watan Mayu. Mahukuntan Najeriya dai ba su amince da alƙaluman ba, inda suka ce al'amura sun inganta kuma gwamnati ta ƙara kashe kuɗi a fannin ilimi. Hukumomin ƙasar sun kuma ce hukumar UNESCO ba ta ƙayyade adadin yaran da ke zuwa makarantun da ba a saba gani ba a arewacin Najeriya. Sai dai Abdulsalami Ladigbolu, shugaban wata hukuma ta UNESCO a Najeriya, ya ce abubuwa da dama ne ke ƙara yawan adadin.
It's a complex.
Wannan lamari ne mai sarƙaƙiya. Tayar da tawaye na iya kasancewa a cikinsa. Na biyu, mutuwar iyayensu ko wanda ke kula da karatunsu. Wani abu kuma da za mu iya la'akari da shi shine auren wuri, wanda ya kasance na musamman ga 'yan mata. A makon da ya gabata, an yi garkuwa da masu ibada da dama a Kajuru. Masu garkuwa suna neman sama da dala 450,000 a matsayin kuɗin fansa. Hukumomin Najeriya sun zafafa kai hare-hare kan gungun 'yan bindiga da suka ce sun samu 'yar nasara. Sun ce a wani hari na baya-bayan nan da aka kai ta sama, an kashe mutane kusan 200 da ake zargin 'yan fashi ne. Amma har sai an magance rashin tsaro, barazanar za ta ci gaba da wanzuwa, kuma mai yiwuwa ne makarantu su ci gaba da zama a rufe.
A wani ɓangare na ba da ƙarin gudunmawa ga yaƙi ga 'yan ta'adda, Amurka ta baiwa Nijar wasu motocin yaƙi da kuɗinsu ya haura dala miliyan 13. An gudanar da bikin bayar da motocin ne tare da wasu kayan daban a birnin Yamai a ƙarƙashin jagorancin ministan tsaron Nijar Alkassoum Indattou. Daga Yamai ga Yusuf Abdullahi da ƙarin bayani.
Motocin na yaƙi 51 ne ƙasar ta Amurka ta taimaka wa jamhuriyar Nijar da su. Akasarin waɗannan motocin ƙirar Toyota Land Cruiser ne, takwas kuma motocin silke ne ƙirar Puma da kuma kuɗaɗensu suka haura miliyan 13 na dalar Amurka. Cibiyoyin da ke kula da horar da jami'an tsaron Nijar na musamman da ke garin Walam a yankin Tilaberi da kuma Tiliya a yankin Tawa su ne za a rarraba wa waɗannan motocin ƙirar Toyota Land Cruiser. Su kuma motocin na silke, jami'an tsaron Nijar da ke kula da wanzar da zaman lafiya a ƙarshen rundunar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke da sansani a garin Wallam a yankin Tilaberi su ne za su yi amfani da su a ƙasar Mali.
En dépit de sept frontières à sécuriser,
Duk da kalubalen da ke gaban jamhuriyar Nijar wajen kare iyakokinta bakwai, ƙasar ta Nijar ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen turo dakarunta zuwa waje domin kawo gudunmuwarta wajen tabbatar da tsaro a ƙasashen da take maƙwabtaka da su. Kasancewar ku a ƙasar Mali wata babbar nasara ce ga ƙasashen Sahel da ma ƙasashen duniya.
A nasa ɓangare, ministan tsaron jamhuriyar Nijar Alkassoum Indattou a cikin jawabinsa albarkacin bikin karɓar waɗannan motocin ya jinjina wa ƙasar ta Amurka game da yadda ta ɗauki batun tsaron Nijar da muhimmanci.
Waɗannan kayayyakin da muka samu daga ƙasar Amurka wata hujja ce da ke nuna irin kyakkyawar hulɗar da ke tsakanin jamhuriyar Nijar da ƙasar Amurka. Musamman ma idan aka yi la'akari da faɗi tashin da ƙasar ta Amurka ke yi na ganin dakarunmu sun samu isassun kayayyakin yaƙi.
Ƙasar ta Amurka ta kuma yaba wa jamhuriyar Nijar game da dubarun da take amfani da su a yaƙin da take yi da 'yan ta'adda, waɗanda ta ce misalai ne ga sauran ƙasashen Sahel.
Ba yaƙin kaɗai Nijar ba ne ba, ko yaƙin Mali ne kaɗai ko Burkina, a'a, dole sai mun gama hannu da hannu mu samu in muna samu mu ciwo kan wanga abin ga.
Ko bayan waɗannan motocin 51, ƙasar ta Amurka ta kuma taimaka wa jamhuriyar Nijar da wasu kayayyaki na daban da suka haɗa da na'urorin hangen nesa na zamani da motocin ɗaukar marar lafiya da kayayyakin gyaran motoci da dai sauransu. Yusuf Abdullahi, taskar VOA daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
Shugabannin al'ummar Hausawa mazauna Legas a Najeriya sun ja hankalin direbobi masu dakon kaya daga kudu zuwa arewaci da su riƙa taka tsantsan don ganin ba su zama hanyar safarar muggan makamai zuwa arewacin ƙasar da ke fama da matsalar tsaro ba. Gargaɗin ya biyo bayan kama wasu mutane uku da 'yan sanda suka yi a Legas ne da tarin alburusai a wasu motocin bas wanda aka yi nufin kai su Katsina. Alasan Bala ya haɗa mana wannan rahoton.
Galibin masu amfani da tashoshin motoci suna amfani da su ne don zuwa garuruwansu. Akasarin masu amfani da tashoshin motocin 'yan kasuwa ne da 'yan cirani. Sai dai a 'yan kwanakin da suka gabata ne aka kama wasu 'yan arewa na ƙoƙarin safarar alburusai zuwa jihar Katsina.
Well, preliminary findings show that
Bincike ya nuna cewa kan hanyarsu ta zuwa jihar Katsina ne. Mun samu damar ƙirga alburusai 2,825 waɗanda ake zargin su uku ne a hannunmu. Muna ci gaba da bincike mu san ina suka samo su kuma ina takamaimai za su kai.
Where they got it from, where they're actually going to, and every other thing surrounding that incident.
Ya zo ne a wannan lokaci da jihohin arewa da dama ke fama da matsalar tsaro. Ko mai shugabannin 'yan arewa a wannan yanki na kudu maso yammacin Najeriya suke yi kan wannan batu, musamman wajen kare faruwarsa a gaba?
Don haka nake kira ga ita hukuma ta faɗaɗa ayyukanta wajen wayar da kan mutane, kuma su zama sun ƙara kusantar al'umma, suna kiransu da shugabanni, ana zama da su domin a ba su damar bayyana abin da yake cikin su da abin da yake bakin su. Domin waɗansu suna son ma zuwa wajen hukumar a tsare su a musu tambayoyi da sauransu, tsoro suke ji. Sannan kuma waɗansu ba su san hanyar da za su je su kai labarin ba, domin it's possible in ka samu ƙaramin ma'aikaci ka gaya masa ana yana shan naira ya gana cewa ka ga wannan nan mai wani mutumi mai kauri bakin nan, ko ya faɗi sunan ka ba sai describe ɗin ka saka a cikin matsala.
Wannan ba shine karon farko da ake kama haramtattun abubuwa da ake ƙoƙarin safararsu zuwa wasu jihohin arewa daga Legas ba. A baya-bayan nan an kama ƙwayoyi a ƙoƙarin safararsu zuwa arewa.
Akwai wanda sukan je su ɗauko mota daga gareji wanda mun yi ƙoƙari mun yi hani akan haka.
Su kai ta wani waje inda za a je a yi lodi. A inda za a yi lodin nan babu yadda za a tantance abubuwan da suke cikin jakankunan mutane ko kuma a'a kayan da aka zo aka loda ɗin kansa. So mun yi hani akan haka. Muna kuma har gobe muna hani. Saboda hawa mota a cikin inda yake an keɓe inda aka halitta yana bari akwai jami'an tsaro a gurin na farin kaya wanda kai baka san su ba.
A yayin da 'yan arewa ke gudanar da sana'o'i da dama a wannan yanki, akwai dai zargin halin ɓera da wasu ke yi, musamman masu sana'ar gwangwan.
Muna da ƙungiya tamu wanda ya zama cewa namu yan gwango. Su waɗannan masu laifi an ka kama su, ya kamata a bincike su daga ina suke, waye sa su yin waɗannan abubuwan, waye shugabannin nasu, a nemo su a zo a zamna a san ko su waye su.
Hukumomi a Najeriya dai na kokawa kan karuwar masu safarar makamai da miyagun ƙwayoyi daga kudanci zuwa arewacin ƙasar. Alhassan Bala, taskar VOA, daga Lagos a Najeriya.
Masu kallon mu, yanzu kuma bari mu leƙa shafinmu na Facebook don jin irin ra'ayoyinku game da tambayar da muka yi muku ta wannan makon.
Tambayar da muka yi muku ta wannan makon ita ce, yayin da ake buɗe gangamin yaƙin neman zaɓen 2023 a hukumce a Najeriya, to ta waɗanne hanyoyi kuke ganin gangamin yaƙin neman zaɓen a bana zai bambanta da na baya? Sahabi Ibrahim ɗan autan Zamfarawa ya ce, to matasa ya kamata ku yi karatun ku natsu akan wanda za ku zaɓa, kuma kar a yi bangar siyasa, mu guji jagaliyar siyasa. Sai Mustapha Musa shi kuma ya ce, gaskiya yaƙin neman zaɓen bana zai sha bamban da na baya, ta yadda ɗalibai za su ƙalubalanci 'yan takara sosai don sanin wanda ya kamata su mara ma baya. Shi kuwa Umar M. Goshe cewa yi bambanci a fili yake saboda kowa ya ji a jikinsa. A ta bakin Uthman Edrith, ni dai ina jiran in ga zinzirin tunƙar yadda za a zo ana yi mana da alƙawuran banza da wofi. Sai Alƙasim Sani Asas shi kuma ya ce kowa ya ji a jikinsa a baya, kaga kowa zai yi taka tsantsan a bana kenan. Haliru Umar Sifawa shi kuma ya ce kowa ya yi ra'ayinsa, kada ka yi faɗa da kowa, ka zauna lafiya da kowa, katinka katinka ne. Haliru Umar Sifawa shi kuma ya ce kowa ya yi ra'ayinsa, kada ka yi faɗa da kowa, ka zauna lafiya da kowa, katinka katinka ne.
To madalla, wasu daga cikin ra'ayoyinku kenan daga shafinmu na Facebook. Masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan. Yayin da hukumomi a jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya ke ci gaba da rufe sansanonin 'yan gudun hijira domin mayar da su garuruwansu. Husaina Muhammad ta ziyarci wasu daga cikin sabbin matsugunai da aka gina a Konduga don ganin yadda mutane ke komawa ga rayuwarsu bayan shafe fiye da shekaru 7 a sansanonin 'yan gudun hijira.
Haka dai 'yan gudun hijira suka koma matsugunansu da gwamnati ta gina ta ba su a ƙaramar hukumar Konduga da ke jihar Borno a Najeriya, bayan da suka shafe shekaru 7 suna rayuwa a sansani na 'yan gudun hijira sakamakon rikicin Boko Haram da ya raba su da garuruwansu, inda suka koma gidajen nasu da tallafin kayan abinci da kuma wasu kayan amfani na cikin gida da zai taimaka musu fara yin rayuwa a sabon guri.
Kamar dai sauran 'yan gudun hijira, Fatima Bashir ta fuskanci matsaloli da dama sanadiyyar tashin hankali da matsalar Boko Haram ta jefa su a ciki.
Gaskiya mun sha wahala sosai, kuma lokacin da za mu zo kusan ma tun daga can kusan ma da kafa muka zo nan. Boko Haram suka shiga haka, suka ƙoƙƙone mana gida, suka yi mana kace-kace dai haka. Suka kashe sauran mutanenmu dai muka samu muka tsira muka zo. Abin dai ba daɗi. Muna ta fama dai haka, faɗi tashi faɗi tashi dai haka. Yanzu kuma Allah sa gwamnan mu Baba Gana Umara Zulum ya zo ya taimaka mana. Shine ya ba mu mahalli kuma ya ba mu abincin da za mu ci.
Sai dai a yanzu ta ce tana farin cikin komawa garinsu da suka yi.
A'a, ai daga fuska na ma akwai farin ciki a tattare da shi, mu dai sai dai godiya.
Duk da cewa Fatima sun rabu da mijinta, tana kuma ɗauke da 'ya guda ɗaya. Ta ce a yanzu tana ƙoƙarin shiga rayuwar farin ciki da jin daɗi.
To yanzu rayuwar da nake so in shiga dai rayuwar farin ciki kuma da jin daɗi. Na samu mahalli, na samu abincin da zan ci, kuma ina nan ina gina rayuwa mai kyau. In Allah ya sa da akwai sana'ar da na sa a raina wanda zan fara in dogara da kaina, in riƙe kaina. Kafin nan Allah ya bani mijin da zan aura.
Daga farkon wannan shekara dai, gwamnati ta rufe sansani na 'yan gudun hijira guda 10, inda kuma take ci gaba da ƙoƙarin rufe ragowar don 'yan gudun hijira su koma su ci gaba da rayuwa a garuruwansu. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
Yusha'u Zakariya matashi ne mai sana'ar yin kek a birnin Jos na Najeriya. Ya fara yin kek ɗin ne a matsayin sana'ar dogaro da kai, amma a halin yanzu yana koya matasa yadda ake yin kek domin taimaka musu dogaro da kansu. Ilyasu Kasimu ya aiko mana da wannan rahoton.
Lokacin da za a rufe wannan kek a ƙawata shi yayi. Kuma ga Malam Yusha'u nan gaban ɗalibansa yana nuna musu yadda ake yin haka. Bi da bi daga mataki zuwa mataki yana aiki, hankalin ɗaliban nasa wanda akasarinsu mata ne yana kai.
Na ga ba kowa ne yake cikin harkar ba, barin namiji kamar ni matashi haka, shi sa ni ma na ce to bari in ɗan engaging kaina a cikin harkar, so mu ga ko zan samu progress a kai. Akan in dama ba progress sai in koma harkar ɗinki na da nake yi. To amma da kuma na fara sai mutane suna ɗan patronizing ɗina, ɗaya biyu abokanai ɗan gida haka haka, shine dai da dai ana fara abin kenan.
Harkar gasa kek wani ɓangare ne na masana'antar samar da abinci nau'in burodi. A Najeriya wannan masana'anta tana daɗa haɓaka, tana bunƙasa daga gasa burodin zuwa gasa kek, meat pie, samosa da sauran ƙananun cimaka da ake yi daga fulawa.
Eh to da farko dai ba su ce dai wani abu mara kyau ba dai, amma dai suna mamaki ya zan shiga namiji haka zan shiga wannan harkar, ana ga zan iya tunda abu ne na mata da aka fi sani suka fi yi a arewa nan haka namu. Na ce musu to bari dai in gwada, in na samu abin da nake so na ga na yi abin yayi har ya karɓu to fine, zan ci gaba. Canzawa, kun gane in ya ɗan yi then you turn it, sai ku juya shi.
Mun zaci wasa ne. Mu ba mu san ashe already yana ta undergoing classes. Ya iya baking. Wata rana kawai sai muka ga yayi birthday cake. Ka ce, "Ah, kai kai wannan?" Aka ce eh, da gaske shi yayi. So a hankali a hankali sai a ce wannan ya kawo mishi yayi, wannan ya kawo mishi yayi. Daga nan dai sai picking up, sai muka ga abu. Gashi yanzu har yana taking classes, har za a yi set na uku. Yanzu ya yi set na farko, mu ne na biyu, muna sa ran October za a yi na uku.
Tun daga ran da na fara aiki a nan, though ya bani wahala because ya bani butter uku na mixing, which is very tough. But amma gaskiya alhamdulillah na iya cake. Ba abin da wanda ya koya min zai ce na yi wanda ba zan iya ba. Kuma ba tare da sai na amfani da book recipe ɗin shi ba, ma'ana handout ɗin shi ba. Da kaina ina iya yi.
Kusan babu wani lungu ko saƙon ƙasar da za ka je ba za ka ga wuraren gudanar da wannan sana'a ba. Hakan yana daɗa taimakawa wajen samar da aikin yi ga ɗumbin matasa kamar su Yusha'u a ƙasar.
Da ina da muradin zama soja, amma kuma da na zo na fara wannan aikin sai nake ga kaman zan sha wahala a can ban da lokacin kaina da kuma sai ƙarshen wata zan samu salary na da dai sauransu haka. To da na Sai na ga kamar wannan ma ni zai fi mun wancan abin da nake so, barin ma idan har burina ya cika akan wannan ɗin.
Babban matsalar da ta addabi wannan masana'anta dai ita ce ta tsadar kayan aiki. Amma duk da haka Malam Yusha'u da abokan aikinsa da ma ɗaliban nasa suna kan bakarsu na sai sun kai ga gaci da wannan sana'a.
Harkar baking a arewacin Najeriya da ɗan fita, wani lokacin kuma da fitan ma dai. Kawai shi yana determine irin customers ne. Kowane customer da irin nauyin shi. Wani zai iya abin da ka ce mishi ga abin da za ka mai zai iya biya, wani kuma gaskiya baya iya biya. Kuma za ka ga arewacin Najeriya muna siyan abubuwan cake ɗin da tsada. Dan yawanci za ka ga daga can kudun ake shigowa da su nan. To su kuma basa siyan abin da tsada, amma kuma cake ɗinsu yana da farashi da yawa. Amma mu namu da ba ma siya muke siya da tsada, amma farashin mu kuma wani lokacin yana yin kaɗan gaskiya. So fitan dai gaskiya ba dai sosai yanda dai mu muke so ba.
Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
To yanzu kuma sai rahotannin da suka shafi zaɓen shekarar 2023 a Najeriya. Yayin da zaɓen ke ƙara karatowa, mutane a wasu sassan ƙasar suna cewa yanzu idonsu ya buɗe domin sun gaji da alkawarin 'yan siyasa ba cikawa. Wata al'umma a ƙaramar hukumar Ungwaggo ta jihar Kano ta ce a duk lokacin zaɓe idan ya zo, 'yan siyasa suna musu alkawarin gyaran wata muhimmiyar hanya, amma da zarar sun ci zaɓe sai su manta da su. To kowane mataki al'ummar za ta ɗauka yanzu? Ga rahoton Baraka Bashir.
A duk lokacin da aka doshi kakar zaɓe, lokaci ne da 'yan siyasa kan shiga cikin al'ummominsu domin aiwatar da wani aiki da ka iya janyo soyayyar jama'a. Da zarar an gama buga gangar siyasa, sai labari ya sauya. Al'ummar yankin Gayawa titin Badaru sun ce da sake a zaɓe mai zuwa ba za su zaɓi wanda ba zai cika musu alkawari ba. Wasu 'yan unguwar da suka ci gashin kuma sakamakon ƙara lalacewar titi a daminan bana sun bayyana mawuyacin hali da suka tsinci kansu a ciki.
Yan siyasa dai su go su mana ƙarya. Ni ɗin nan a dai suna na ɗauko mace, wallahi wallahi ba na yi rantsuwa, wallahi na ɗauko mace da ciki, kafin in je asibiti titin nan ta haihu. Mun ce mu ɗauko mace da ciki, za ka ɗauko mace da ciki a cikin adai sahu, za ce gwanna ka sauke ta tafi a ƙasa, ya fi mata kwanciyar hankali.
Ba ma ana ruwa ba, yanzu haka empty ma kana tafiya a kafa ko baka da abin hawa, titin nan baka jin daɗin tafiya da shi. Saboda haka muna roƙo a gwamnati su taimaka, tunda wannan abun ya taho, su duba duk wanda yake so ya amfani da ƙuri'ar mu, ya kamata ya zo ya duba mana titin namu.
Mu daga wannan shine na farko, shine na ƙarshe, daga mu har iyayen mun gaji. In dai har 'yan siyasa ba za su zo su dube mu ba, su mana abin da muke buƙata, to mu ma za mu zo da wani sabon tsari wanda ba za mu yi da shi ba gaskiya.
Akan haka ne muka tuntuɓi hukumar Karma, hukuma ce da ke gyara tituna da suka lalace a jihar Kano, inda shugabannin hukumar suka ce kwamishina ne kaɗai ke da hurumin bayani. Mun tuntuɓi kwamishinan ma'aikatan ayyuka da gidaje ta wayar tarho, haƙar mu bata cimma ruwa ba. Mun taɓa alli da wani masani na ƙungiyar da ke jibintar al'amuran al'umma da fahimtar da su shiga harkar demokuraɗiyya. Shugabanta Abdulrazak Alkali ya ce al'umma su shirya kada a sake shan su.
Za ka ga sai zaɓe ya gabato su fito da ayyukansu 'yan gajajjeru zan ce, wayanda ba su fiye kallon al'amuran da jama'a bukatunsu da suke yi ba suke so, sai ka ga an zo ko a yi borehole ko kuma 'yan ƙananan ayyuka dai, ko empowerment na a ce za a ba da abin taliya ga mata, mashina ga matasa. To wannan yanayi ne da jama'a ya kamata su shirya tsam. Wannan 'yan siyasa za su ƙara zuwa da bukatunsu, an riga an buga kugen zaɓe. Idan sun zo da bukatunsu, jama'a ya kamata su kasance suna da tsararren bukatu wanda suke so jama'a 'yan siyasa su gudanar musu, kamar batun ilimi, ya za a inganta shi, hanyoyi waɗanda suke da matuƙar muhimmanci kamar yadda ake ciki yanzu za ka ga magudanan ruwa da yawa sun toshe, ana samun ambaliyar ruwa.
Abdulrazak ya ce tuni suka fara wayar da kan al'umma gabanin karatowar zaɓe domin su san 'yancinsu. Baraka Bashir, Muryar Amurka daga Kano a Najeriya.
To yanzu kuma sai rahotannin da suka shafi zaɓen shekarar 2023 a Najeriya.
Yayin da zaɓen ke ƙara karatowa, mutane a wasu sassan ƙasar suna cewa yanzu idonsu ya buɗe domin sun gaji da alkawarin 'yan siyasa ba cikawa. Wata al'umma a ƙaramar hukumar Ungwaggo ta jihar Kano ta ce a duk lokacin zaɓe idan ya zo, 'yan siyasa suna musu alkawarin gyaran wata muhimmiyar hanya, amma da zarar sun ci zaɓe sai su manta da su. To kowane mataki al'ummar za ta ɗauka yanzu? Ga rahoton Baraka Bashir.
Zaɓen 2023 zaɓe ne wanda zai zamanto mai ban mamaki ko kuma in ce mai jan hankali. Amma ba na ganin ko ba na jin a ƙarshe ɗaya daga cikin jam'iyyun nan na NNPP ko Labour Party zai kafa mulki a sama, ma'ana a shugaban ƙasa. Wala Allah wataƙila idan aka yi zaɓe ya kasance ba za a iya fidda shugaban ƙasa ba a zubi na farko. Wataƙila a zo a sake zama, a sake lalakati, a sake ganin yadda za a yi haɗaka misali.
Na'am.
Ko NNPP ko Labour Party, a san yadda za a yi da ɗaya daga cikin waɗannan manyan, a zo a ga yadda za a kafa gwamnati ɗaya kenan. Amma kuma ya danganta da jajircewar NNPP da Labour Party wajen tabbatar da sun samu ƙuri'un. Kamar yadda kika sani, kaɗa gangan siyasa da busa sarewarsa ta daban da ainihin ranar kaɗa ƙuri'a. Zaƙin muryar yaƙin neman zaɓe wani lokaci ba shi ba ne yake nuna ainihin zaɓen.
La'akari da cewa akwai wasu matsaloli kamar yadda ake maganar a fito da ɗan takara daga kudu, ana maganar addini da dai sauransu. Shin akwai matsaloli ko tarnaƙin da kake ganin APC za ta iya fuskanta?
Abin da PDP suka fuskanta a shekara ta 2015, ga bisa dukkan alamu APC za ta fuskanta. Koke da al'umma suke yi na magana harkar tsaro, na magana harkar yunwa, na magana harkar rashin rayuwa ta zama yadda ta zama a ƙasar nan. Ga yara suna gida ba makaranta shekara, amin, kusan shekara ɗaya. Saboda haka akwai waɗannan abubuwa da suke ta taruwa, suke ta taruwa, al'umma kuma suna kokawa. Mun ga irin wannan abu da ya faru lokacin da PDP aka zo zaɓen 2015. To wannan yana ɗaya daga cikin babban abin da APC za su fuskanta. Halin ƙaƙanika yadda al'umma suke ciki na tsaro da sauransu.
To wane salo kake ganin yaƙin neman zaɓen wannan karan, musamman na shugaban ƙasa da za a buɗe babin a ranar 28, zai ɗauka?
Harkar tsaro babbar harka ce, tabbas za ta taɓa harkar yaƙin neman zaɓe, za ta taɓa harkar zaɓen kanta. Akwai guraren da su kansu 'yan takara ba za su iya zuwa ba, magana ta gaskiya. Akwai kuma guraren da idan aka zo zaɓen mutane ba za su je su yi zaɓen nan ba, magana ta gaskiya. Na san gwamnati tana iya ƙoƙarinta kuma za ta yi ƙoƙari ko ba don komai ba don maganar zaɓe, a ga yadda za a samu ƙarin shiga wasu gurare don a yi tallan zaɓen nan don kuma a kaɗa ƙuri'a. Amma magana ta gaskiya, ba na jin za a yi zaɓe a duk guraren da aka saba yin zaɓe yadda aka saba.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, za ku iya ziyartar shafukanmu na intanet a voahausa.com. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.